Assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan kuna lafiya. So masha Allah, alhamdulillah. Kamar yadda kuka sani, an yi update a Metaforce, sannan an yi vesting. Yau za mu yi bidiyo akan vesting da aka yi, ma'ana staking. An gane ko? So an kwana biyu da wannan update ɗin sakamakon yanayin abubuwan da muka je. Na je yin vesting sai na ga an rufe na shekara 4 da na shekara 5, an gane ko? So yau za mu yi bidiyo tare da cikakken bayani insha Allahu ta'ala. A farko idan muka shigo wallet ɗinmu akwai Discover, in ma Trust Wallet in ma Token Pocket kake amfani da shi. Za ku tafi gurin searching sai ku paste link ɗinku a nan, in kuma kun taɓa zai fito, sai ku taɓa kan link ɗinku kamar yadda dai aka saba. Sai a yi login. So bayan ya yi loading zai nuna muku haka, sai ku taɓa nan gurin layi guda uku kamar yadda kuke gani. So alhamdulillah, ga guri da aka ce services, sai ku taɓa kan shi, an gane ko? So ga guri da aka ce Postcoin, an gane ko? Sai ku taɓa kan Postcoin. Services, services. So na taɓa wani guri, so services, Postcoin, ok, NFTs na taɓa. So na dawo na taɓa shi, gashi yana rolling, an gane ko? Gashi yana rolling, sun ce mun a connecting, an gane ko? To sai na yi connecting wallet ɗina tunda yanzu da Token Pocket na shiga. An gane ko? Idan da Trust Wallet ne ma haka zai ce ma connect, sai kai da Trust Wallet, an gane ko? So Token Pocket ya fi sauƙin yanzu shiga da sauransu, shi ya sa ne muku bidiyo yanda ake rijista da shi da komi da komi. So kamar yadda kuke gani gashi yana loading. Ga mu a gurin Postcoin muna ina muna ta Universe, an gane ko? To sai mu sake taɓa wannan layin guda uku kamar yadda kuke gani. So alhamdulillah, gashi inda ya kawo mu, to sai mu taɓa nan gurin inda aka ce Postcoin. To gashi mun taɓa, sai mu ɗan jira kaɗan, an gane ko? Zai loading ɗin shi sai ya shigar da mu ya kai mu ciki, an gane ko? To sai mu jira. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani gashi ya kawo mu, an gane ko? Sai mu ja screen ɗinmu a hankali. To kamar yadda kuke gani ga bayani zan muku a nan, nan vesting. Ma'ana kowa zai ga an kasu an bashi wani adadi ya koma available wanda zai iya siyarwa. Wannan kuma an yi vesting ɗin shi, ma'ana staking a Hausance za mu ce, an gane ko? Za mu iya kiran shi da staking, wanda yake abin da ya rage maka wannan shi za ka iya siyarwa a yanzu. Wannan kuma akwai tsari da aka kawo na staking, sai ka zaɓi wanda ya maka, akwai na shekara 1, shekara 2, shekara 3. Na san wasu za su ce me yasa aka yi staking? To staking kamar yadda kuke gani musamman a irin waɗannan coin masu value gaskiya abu ne wanda yake da kyau. Though na san wani zai ce a bar shi ya sai da kayan shi, to kai aka taimaka, an gane ko? So kuma an taimake ka ta hanyar da abin zai daraja, abu na farko ka ga abin da kake da shi ya yi daraja. Abu na biyu kuma ba za ka rabu da abin gaba ɗaya ba har zuwa wasu 'yan shekaru wanda in Allah ya taimake ka ka wuce gurin, ko da Postcoin guda 10 kake da shi ko biyar ko 100 ko 200 ko wani abu makamancin haka, an gane ko? So sai mu taho a hankali a hankali a hankali. To za mu ga gidajen kamar haka. Ga shekara 1 kamar yadda kuke gani tare da bayani. Suka ce one year vesting tariff, an gane ko, tariff. By choosing this tariff, a payment of 30% of the remaining balance after Postcoin vesting will be taken as funding. The remaining 70% Postcoin will be available, an gane ko? Idan ka zaɓi na shekara 1 wannan vesting ɗin da aka yi, to a cikin Postcoin ɗinka bayan shekara 1 za a ɗauki kaso 30, an gane ko, a baka kaso 70. Tun da kai shekara 1 ka zaɓa, haka suka tsara, an gane ko? To sai haƙuri. Na shekara 1 kenan, an gane ko? Za a ɗibi kaso 30, misali a ce kana da 1,000, za a baka 700, za a ɗibi 300. Idan ka zaɓi na shekara 2 kuma kamar yadda kuke ganin shi gashi ina zanawa. Suka ce 2 year vesting tariff, an gane ko, tariff. By choosing this tariff, payment of 15% of the remaining balance of your Postcoin vesting will be taken as funding. The remaining 85% Postcoin will be available. Idan ka zaɓi na shekara 2, so za a yi vesting, za a ɗauki maka 15%. Misali a ce kana da guda 100, to za a ɗauki guda 15 a baka 85. Na shekara 2 kenan. Ga na shekara 3 wanda yake kusan kowa shi zai gani a kai. Idan ka danna ka zaɓa shi kenan. So ban danna ba. Shi ne default abin da suke sama kowa, an gane ko? Shi ma ga shi nan. Suka ce 3 year vesting tariff. Standard plan. It doesn't not require any expenses and will not bring additional Postcoin. Idan ka zaɓi na shekara 3, so bayan shekara 3, an gane ko, za a baka coin ɗinka gaba ɗaya. Ba fa wai sai shekara 3 za a baka coin ɗin ba, a'a, za a dinga kamar yadda ko suke yi. Duk wanda ya yi mining ɗin ko ya ga yadda aka yi me yake da suna suka kulle wa mutane, amma za a dinga baka duk wata ko kullum akwai adadin da za a dinga sauke maka.
An gane ko? Kamar irin su Remitano. So shi ma wannan exactly haka suka yi. To duk wata kana da wani adadi ko kullum wanda yake in ka ga dama za ka iya dinga zuwa kana sai da shi. Wannan ba wai an yi shi ba ne a standard, a'a, an yi shi ne saboda taimakon mu kuma da taimakon project ɗin baki ɗaya. An gane ko? So amma yanzu za a zo a shiga kasuwa nan ba da jimawa ba, in ma wata ɗaya in ma wani abu ƙasa da haka. Duk abin da aka baka in ka kalli price ɗin ya ma za ka iya saidawa. So wannan kenan. So ga shekara 4 kamar yadda kuke gani. 4 years vesting tariff allow you to keep current Postcoin vesting balance and additional individual 30% from the funding pool. Idan ka zaɓi na shekara 4, to a cikin pool ɗin, ma'ana a cikin wa'incan na shekara ɗaya da shekara 2 da ake zaftare musu, ku kuma za a dinga baku kaso 30 na riban da kuke samu na staking kenan. Za ka fara samun riba na kaso 30 a wannan. Misali kai staking guda 1,000, so bayan shekara 4 abin da ake baka idan ka haɗa za ka ga an ƙara maka guda 300 a kai. An gane ko? Shine 30%. So ga kuma shekara 5 wanda yake wannan shi ya fi kowanne. An gane ko? Kamar yadda kuke gani wannan. Idan ka zaɓi shekara 5, to 5 years vesting tariff allow you to keep your current Postcoin vesting balance and additionally divide 70% from the funding pool. An gane ko? Za a baka riba na kaso 70. Misali kai staking 1,000, to za ka samu guda nawa? Za ka samu guda 700 riba. An gane ko? So amma sai shekara 5. So ni dai a nawa ina ba da shawari, idan ba za ka yi na shekara 4 ba, to ka yi na shekara 5. Tunda in ka kalla abin duk ɗaya ne, tunda ba wai duka za a kulle ba, duk wata ko kullum za a dinga baka wani adadi kana tsakura. Kaga kafin a je wannan shekarun ma ragowan ka yi tsada tsada ta ban mamaki. So wannan kenan, inda suka dama haka za mu sha, sai mu yi addu'a Allah ya sa hakan ya zame mana alkhairi duniya da lahirar mu baki ɗaya. So gashi ni dai na zaɓi na shekara 5 kamar yadda kuke gani. So zan taɓa wannan select tariff ɗin nan, zan zaɓi wannan plan ɗin na shekara 5. Gashi nan suka ce "You are choosing a 5 year tariff plan. The tariff select is made once. It will not be possible to change the tariff selection after this choice." Suka ce idan ka zaɓi wannan tsarin ba dama ka canza kuma ba a komawa baya. I confirm that I have carefully read all the terms and conditions of choosing tariff plan and funding. I agree to the terms. Na yadda kuma na amince na zaɓi wannan tsari na shekara 5. Sai ka taɓa nan gurin inda na yi circle ko ku taɓa. Gashi nan suka ƙara yin rubutu. Do you want to apply the new tariff plan? Shin kana so ka yi applying wannan plan ɗin? Sai mu ce eh, so sai mu taɓa nan gurin yes. Idan ba ka so sai ka ce no. To ni zan taɓa yes. Na ji na amince kuma na yadda. To za a yi transaction, za a ɗauki payment. An gane ko? Ma'ana ɗan gas fee ɗin da bai wuce 0.00 wani abu ba kamar kullum. So gashi yana tafiya kamar yadda kuke gani, gashi yana rolling. An gane ko? Gashi yana rolling. So za mu jira ya gama rolling ɗin shi mu siya wannan plan ɗin. Ina ba da shawari idan ba za ka yi na shekara nawa ba, shekara 4, to ka yi na shekara 5. Wannan shine saboda in kai na shekara ɗaya ba riba, shekara ɗaya za a zabtare maka wani abu, shekara 2 ma haka, shekara 3 ba riba, shekara 4 da riba, shekara 5 da riba. So kamar yadda kuke gani yanzu in na taɓa nan duka ba zai taɓu ba. An gane ko? Na riga na zaɓi na shekara 5. So wannan shine update akan Metaforce, akan Postcoin, wannan tsari da suka fito mana da shi. Dama ko ba su fito mana da shi ba dole za mu aje wani abu domin mene? Domin taimakon kanmu da kanmu. Muna roƙon Allah Ta'ala kamar yadda Lado ya faɗa ya sa wannan token ɗin kan aje shekara 3 ma ya kai duk ɗaya dala 20,000. Kaga kai tun daga nan ka san inda ka dosa. Allah Ta'ala ya datar da mu, Allah ya ba mu sa'a. Ina mana fatan alkhairi, fatan za mu wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum.